Wani kafiri mai suna Muhammadu Marwa Maitatsine. Na'am, na ce kafiri. Muhammadu Marwa Maitatsine suna ne kawai wanda aka ɗauka aka sanya wannan kafiri, amma ko kaɗan ba ainihin musulmi ba ne, Kirista ne. Aka yi hayar shi, ɗan ƙasar Kamaru ne. CAN, wato Christian Association of Nigeria, suka yi hayar shi, ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya suka yi hayar shi, ya zo don yi wannan aiki na musamman. A nan gaba gare ni ga ainihin rahoto wanda yake wannan rahoto daga gwamnatin tarayyar Najeriya ne, kuma wannan rahoto rairayewa ne na wani babban rahoto wanda in Allah ya so na yi muku alkawari tun kusan shekaru 2 da suka gabata cewa zan fito muku da shi, wanda ina so yau zan fara tabbatar muku da wannan isharar. Kun ga wannan, gashi, Report of Tribunal of Inquiry on Kano Disturbances, Maitatsine, Federal Republic of Nigeria. Gashi gwamnatin Najeriya ita ta buga wannan a ƙarƙashin kwamitinta. Ga ainihin waɗanda suke jagororin kwamitin ne da sauransu, ga lambobin telefon da sauransu. Tun a lokacin nan Shehu Shagari shine ainihin shugaban ƙasa. A April 14 ga watan April 1981 aka fitar da wannan rahoto. Ya kai ɗan uwa, ka gan shi a hannuna. Ko kun fahimta, jama'a? To, waɗannan irin abubuwan suna daga cikin abubuwan da kullum nake muku ishara. Idan kun mallaki waɗannan abubuwan a matsayinku na ɗaliban ilimi, ku rinka tattalin su, ku adana su, saboda za su zo suna da tasiri game da abubuwan da suke sake maimaituwa. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki a Ƙur'ani ya ce, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Duk kwanakin da suka wuce, duk tarihin da ya gabata, Allah yana sake maimaita shi ne. A cikin wannan littafin an ɗibo maka duk abubuwan da kake buƙata a tattakaice, amma akwai wani profesa wanda jiya ne ishara akan shi, Profesa Dawud. Wannan profesa asalin shi Kirista ne daga cikin Kiristocin ƙasar nan, mutumin jihar Benue, kuma profesa ne a law, wato farfesa ne a cikin ilimin dokoki na shari'ar Bature, sannan pastor ne ko kuma reverend father. Wannan ainihin profesa, hakikanin al'amari ya yi tonan silili ƙwarai da gaske lokacin da ya ga al'amura sun kai ga ɓaci, kuma har yake cewa yana ganin amana ce a kan shi, idan bai bayyana ba to yana ganin Allah zai tambaye shi, shi yasa ya ainihin bayyana. Kaga hoton Maitatsine, mai yiwa kai yaro ne dan bana bakwai baka san shi ba. Kaga hoton Maitatsine, kaga hoton second in command ga Maitatsine, gashi nan, mai suna ainihin Rabilu. Wannan gashi nan da layu a jikin shi da sauransu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Waɗanda suke baya, don ka gani ka a ce an yi ba kai. Gashi hoton Maitatsine, gashi ga Maitatsinen nan tsirara, ga kuma shi ainihin wato wannan Sa'idu Rabilu din. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Profesa Dawud a cikin jarida, ga kofinta, Weekly Trust ta ranar Asabar 18 ga watan Mai na wannan shekarar da ake ciki. An fahimta, jama'a? 2013. Gashi nan a inda ya fitar da wani column, ya ce Maitatsine, Boko Haram and Professor Ojobi's Testimony, wato tarihin Maitatsine da tarihin Boko Haram da kuma shaida ta gaskiya wadda Professor Dawuda Ojobi ya bayar. Gashi nan za ka ga an yi shafin hadda hoton Muhammad Yusuf, gashi nan. Na fata an gane. Ka samu wannan, baka da shi ka zo sai ka samu kai photostat din, amma yana nan akan website na Daily Trust ko wannan ainihin Weekly Trust. In ka je za ka kwafo shi tsaf, ka yi downloading, ka aje shi ma a cikin ainihin hard disk ɗinka ko kuma duk inda kake so ka sarrafa shi ko ka aika abokinka ma ta email. To jama'a, ana fuskanta haɗari kenan, ana fuskanta haɗari. Muna Yola, ina jin 2005 ko 2004, wani ya zo ya musulunta, Kirista ne, a nan masallacin Malam Balalau, masallacin Dubeli. Bayan da ya zo ya musulunta, 'yan uwan shi Kiristoci suka rinka bin shi. Yana daga cikin hirar da muka je muka yi da shi lokacin yake tabbatar mana da wannan maganar cewa Maitatsine dan uwan shi ne, domin shi wannan mutumin Kirista ne daga Kamaru. Daga Yola zuwa Kamaru babu nisa. Ya hauro ne ya zo ya karɓi addinin Musulunci, suna ta bin shi za su ainihin kashe shi a wannan lokacin.
Waɗannan irin abubuwan, jama'a, suna nuna mana lallai ne mu yi taka tsantsan game da duk wani wanda yake Kirista ne ya shigo cikin addinin Musulunci. Bayan kwana 2 sai a gan shi da kazar-kazar. An fahimta, jama'a? Jami'an tsaro na SSS sun fi mu sanin gaskiyar waɗannan shaidun da muke bayarwa, domin akwai lokacin da suka kamo wani babban kafiri daga garin Michika cikin jihar Adamawa, a daidai lokacin ana tsakiyar rikicin Boko Haram ɗin. Suka zo suka aje shi suna bincikar shi saboda an gano yana da alaƙa da su 'yan Boko Haram ɗin. Shi yasa kullum muke cewa a matsayinka na matashi, a matsayinka na yaro, ka taso za ka fara da'awa, abin ba digiri ba ne, abin ba masters ba ne, ba PhD ba ne, abin gogewa ce, thakafa ce, wayewar kai ce. In ya zama annabinmu da ya fi kowa ilimi, annabinmu da ya fi kowa ɗaukaka, kafin ya fara da'awa sai da Allah ya ɗauke shi ya je gabatar da shi ga dukkan annabawa da suka gabace shi daga cikin manzanni, irin su Ibrahim, irin su Musa, Harun, Yahaya da Isa da Yusuf. Har Annabi Musa ya rinka baiwa Annabi shawara game da salloli da Annabi ya karɓo guda 50, ya taho yana ɗoki yana murna. Ya zama kenan Annabi da kanshi ya buƙatu zuwa ga shawarwari da haskakawar waɗanda suka gabace shi a fagen da'awa. Yau matasanmu galibi ya je ya yo karatu, ba abin da ya shafe shi da waɗanda suka gabace shi a fagen da'awa. Menene zai yi? Sai kawai sai ga cewa ai bari ya buɗe da'awa kawai. Madalla, da zaran ya buɗe da'awa, abubuwa sun rikice, ɗayan abu biyu: ko ya koma yana zargin jama'a, ko kuma ya rufe da'awar ya yi gaba. Duk wani makirci za a iya bullo mishi. Saboda haka shawara ta musamman ga matasanmu, matsalar da'awa da matsalar alƙalanci ƙari ce akan matsalar karatu da kayo wanda za ka iya karantarwa a aji. Na'am, ka je kayo digiri, kayo masters ko kayo PhD, idan an saka ka aji za ka iya karantarwa. Shi ma ba lallai ba ne sai in kana da teaching methodology, domin karantarwa ita kanta wata baiwa ce. Akwai tsofaffin malamanmu waɗanda TC suka yi, har yau Teachers College grade 2 suke da ita. Ma'ana ya je ya yi Basawa Teachers College ne, ya je ya yi UPE ne, amma wannan takardar shi ta secondary, saboda ya san makamar aiki ta malanta, in ya shiga yanzu zai iya karantar da masu digiri, saboda yana da teaching methodology. In aka bashi wani course zai iya karantar da su. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wani kuma yana nan yanzu da PhD a kan shi, amma in aka aje shi ba zai iya karantarwa ba, saboda karatun yake da shi amma ba shi da ilimin karantarwar. Wannan shi ya ja a da aka yi makarantu da aka sanya musu ATC, Advanced Teachers College. Ita ce wadda muke da ita a nan Zaria, yanzu aka mai da ita FCE, wato Federal Government College. Muna da wadda aka mai da ita COE, ita ce College of Education, ga ta can a Kafancan, kusan za ka same ta a kowace nahiya, COE, College of Education. Duk waɗannan wai don a promoting teaching methodology ne, don a tabbatar da cewa kai da ka je ka samu digiri a business administration, idan kana so ka karantar, kai da kake da digiri a cikin law, in kana so ka karantar, ka je ka yi ainihin wato menene, postgraduate diploma ko mecece suke kira PGD. Ka je in ka samu ka yi ta, sai ta taimake ka ka san makamar karantarwa. Jama'a, mun gane? In ya zama abin haka ne, jama'a, bi mujarradin kawai kayo karatun digiri ko na biyu ko na uku, dan kaga za ka iya karantarwa a aji, wannan bai baka dama ka iya tunkarar da'awa ta cikin gari ko kuma ta al'umma ba. So da haka ina ba da shawara ga duk wani ɗan bana bakwai da ya je koyi karatu, to ya bibiyi waɗanda suka gabace shi a wannan fagen. Wai shi galibi matashi wai so yake a ce wai shi ba shi da wanda ya koya mai, wai shi ba wanda ya haskaka mai, wai haka siddan aka gan shi. To a cikin ilimi kuma wanda annabawa suka zo da shi, na ƙasa ne ya zama baka da malami ai. Saboda haka daraja ce ya zama abin da kake akwai wanda ya koya maka, amma kai kawai so kake wai a ce ai ba wanda ya koya maka. Babu wannan, ba wani abu ne. Jiya muka kawo Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya koyi karatu a wurin Imamu Shafi'i, ba na ƙasa ba ce. Imamu Shafi'i ya koya a hannun Imam Malik, Imam Malik ya koya a hannun Imamu Abu Hanifa.
Imam Abdullahi ibn Mubarak ya koya a hannun Imam Malik. Duk waɗannan ba na ƙasa ba ce, jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka tasirin da wasu waɗanda ba musulmi ba da sharrori da suka rinka kawowa, jama'a, ya rinka rikita mana addinin Musulunci ƙwarai da gaske. Mutum sai zo da wani tunani wanda yake ya sha bamban da tunanin da musulmi suke da shi. Sakamakon haka aka ji aƙida ta ƙadaryanci ta bayyana. In ba haka ba, ba a taɓa jin wani musulmi ya ce Allah bai san abin da za a yi an jima ba. To amma da aka samu wannan kafiri Susan ya zo ya kafa shago a tsakiyar garin musulmi, ya zo ya fara nuna cewa shi ya musulunta. Kafin wani lokaci da ya ga ya yi ta'adi, sai ya koma cikin addinin shi ya gudu. Daga nan kuma sai aka samu ainihin irin su abin nan Jaham, sai suka ɗibi waɗannan ainihin abin nan, suka ɗibi irin waɗannan da'awoyi da sunansu. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye.